بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الحج إلى البيت الحرام من أعظم الشرائع في الإسلام، وجعله كفارة للخطايا والآثام، وشوقنا إليه بالآيات القرآنية وأحاديث سيد الأنام. نحمده حمدا يستدعي مزيد الإنعام، ويرقى بصاحبه إلى أسنى المقام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تقود إلى دار السلام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الشرائع والأحكام، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake haɗa mu a cikin wa'annan lokuta masu daraja wanda za mu taru mu yi bayani akan ayyukan da suka shahi falalan wa'annan watan da muke ciki, shine watan 12, watan Zulhijja. Idan Allah ya so ya yarda, za mu yi bayani akan dangane da falalan da ke cikin wannan watan da kuma ayyukan da aka fi sunnanta ma musulmi ya aikata su a cikin wannan kwanuka. Su ne suna da yawa sosai. Daga cikinsu akwai ayyukan hajji, shine babban aikin da aka farlanta ma musulmai a cikin wannan watan. Za mu yi bayani in Allah ya so ya yarda akan nau'ukan ayyukan hajji. Sannan za mu yi bayani akan ayyukan da ake yi a ranar 11 da 12 da 13, da kuma ziyaran masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da dukkan wa'annan za mu yi iya ƙoƙari mu kuma bayyana wasu daga cikin wasu kurakuran da wasu alhazai suke faɗa a ciki idan suka zo aikata wa'annan ayyuka, sawa'un na hajji ko na umara ko na ziyara. Akwai wasu kurakuran da wasu alhazai suke faɗa a ciki, za mu yi tunatarwa akan wa'annan dai zamanto mu kiyaye su da mu da ku baki ɗaya. Idan Allah ya so ya yarda, bayani mu na yau shine akan falala na wannan watan da muke a ciki. Hakikata wannan watan yana da babban falala, wata ne mai daraja, wata ne mai albarka, wata ne mai dukkan wasu nau'ukan na daraja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya rantse da wa'annan kwanuka 10 na farko a watan 12 Zulhijja. Ya ce, "Wal fajr wa layalin ashir." Wanda mafi yawancin malumma na tafsiri sun yi bayani akan cewa kwanukan da ake nufi da wa'annan goman harko, wasu suka ce su ne goman harkon wannan watan 12 na Zulhijja. Tare da cewa ko wasu maluma suka ce abin da ake nufi da su, su ne goman ƙarshen na watan azumin Ramadan. Saboda haka wannan duka yana nuna mana falalan wa'annan kwanuka, falalan wa'annan ini da muke a ciki na goman harko na wannan wata Zulhijja. Dangane da haka maluma suka yi saɓani, suka rinka cewa wanne ne daga cikinsu ya fi daraja? Shin goman harkon watan 12 shine na Zulhijja shi ya fi daraja, ko goman ƙarshen watan azumin Ramadan? Saɓanin maluma yana da yawa akan shi, amma wanda Malam Ibn Taymiyya, Sheikh al-Islam, ya zaɓa mana, ya ce dukkan kowane ɗaya daga cikinsu yana da falala. Goman harko na watan Zulhijja yana da falala. Haka kuma goman ƙarshe na watan Ramadan shi ma yana da falala. Ya ce mana falalan goman harko na watan Zulhijja ya fi falalan goman ƙarshe na watan Ramadan. Bi ma'ana, yana nufin goman harko na watan Zulhijja sun fi inin goman ƙarshe na watan Ramadan. Su kuma watan Ramadan, daren goman ƙarshe na watan Ramadan sun fi falala akan daren goman harko na watan Zulhijja. Wannan shine mafi yawancin maluma suka yi bayani akan shi. Sheikhul Islam shi ma ya ƙarfafa wannan zance. Saboda haka za mu gane cewa hakikata wa'annan kwanuka Kwanuka ne masu daraja, kwanuka ne masu falala, kwanuka ne masu albarka, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya rantse da su kamar yadda ya gabata. Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi ya rantse, ya ce wal fajr wa layalin ashr. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ba zai rantse da abin da ba mai amfani ba, ba zai rantse da abin da ba mai daraja ba. Saboda haka wannan na nuna falalan wa'annan kwanuka. Saboda haka yana daga cikin falalan wannan ini shine cewa Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi ya rantse da wa'annan kwanuka, kuma su wa'annan kwanukan guda 10 mafi yawancin maluma sun tafi akan cewa su ne goman harko na watan Zulhijja. Daga cikin wa'annan falala da suke cikin wa'annan kwanuka na goman harko watan Zulhijja, akwai wasu kwanuka sanannu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana yawaita ambaton shi a cikinsu. Shine wasu maluma suka ce abin da ake nufi da kwanukan nan sanannu shine mafi yawancin maluma suka ce su ma su ne ake nufi da kwanukan harko na watan Zulhijja, bi ma'ana goman harko na watan Zulhijja da Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cikin Qur'ani yake cewa wadhkurullaha fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Ku yawaita ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, ku yawaita ibada, ku yawaita neman kusanta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wasu kwanuka wa'anda sanannu ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To shine maluma suka fassara wa'annan kwanuka. Mafi yawancin maluma sun tafi akan cewa abin da ake nufi da wa'annan ayyamul ma'lumat, kwanukan nan da suka zamanto sanannu ne, su ne ashar Zulhijja, bi ma'ana ayyamul ashar min Zulhijja, ashar al-awa'il min Zulhijja, kwanukan harko na watan Zulhijja. Saboda haka wannan duka yana nuna mana cewa falalansu Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya ce mu yawaita ambaton shi, mu yawaita neman abubuwan da za su kusantar da mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan kwanuka. Wanda maluma suka fassara kwanukan da ake nufi to su ne wa'annan goman harko na watan 12. Akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya zamanto yana umurtan bayinsa ko da yaushe su zamanto suna ambaton shi, su zamanto suna kusanta zuwa gare shi a cikin ibada dangane da ibadodin da suke. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara kwadaita mana akan cewa wasu kwanuka na nan sanannu, to ku yawaita ambatona a cikin wannan kwanuka. Bi ma'ana falala, wannan ke nuna mana falala da darajar da wannan kwanuka suke da shi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana a cikin wani hadisi, yana daga cikin falalan wannan kwanuka akan cewa dukkan wani ayyuka na falala a cikin duniya, ba dukkan wasu ini, ba wani inin da Allah subhanahu wata'ala ya fi so a yi masa bauta a fi kusanta zuwa gare shi fiye da inin goma harkon na watan 12. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ga mana yake cewa ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wasu ini, babu wani inin da Allah subhanahu wata'ala ko babu wasu kwanuka wanda bawa zai aikata ayyuka na gari ya fi soyuwa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala kaman goman harkon ga na watan Zulhijja. Sahabbai da suka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu babu wani ini, babu wasu kwanuka da Allah ya fi so ka yawaita yi masa ibada da kuma dukkan wasu ayyuka na alkhairi kamar wa'annan kwanuka guda 10 na harko na watan Zulhijja. Sahabbai suka ce ya manzon Allah, walal jihadu fi sabilillah, to ko da ma mutum ya je jihadi yaƙi don saboda Allah, don daga kalimar Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake musu ko da walal jihadu fi sabilillah. Manzon Allah ya ce ko da jihadi ne zaka fita ka tsaya ka bauta ma Allah a cikin wa'annan kwanuka, ya fi wanda zai je jihadi. Sai dai wanda zai fita jihadi da shi da dukiyan shi duka gabaki ɗaya zamanto an kashe shi a can bai dawo ba balle dukiyan shi. To wannan kaɗai za a ce abin da ya aikata a wannan kwanuka ya fi wanda ka yi wannan kwanuka na ibada. Saboda haka wannan duka yana nuna mana falala. Ka je da sahabbai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwadaitar da su dangane da jihadi da daga kalimar Allah da kare wani dukkan wani abin da zai cuta musulunci da kuma falala da kuma wasu ladaddaki da hita daga kalimar Allah subhanahu wataala yake da shi shine jihadi.
Amma duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ko da jihadi fi sabilillah, ka je kawai ka yi jihadi ka dawo, da wanda zai zamna ya bauta ma Allah subhanahu wata'ala, ya yi ta ayyukan neman lada, azumi ne, sallah ne, sadaka ne, zuwa hajji ne, ya fi wanda zai fita jihadi a wannan kwanuka. Saboda haka wannan duk yana nuna mana lalle wannan kwanuka kwanuka ne masu daraja, kwanuka ne masu falala. Bai kamata mu zamanto muna yawaita ayyukan da ba za su zo mana da alkhairi a cikin waɗannan kwanuka ba. Bal ya kamata dukkan wani kuzarin da muke da shi, dukkan wani ƙarhin da muke da shi, dukkan wani rasid, wani abin da muke da shi na ƙarhi wanda ya kamata mu yi, mu zamanto mun aikata shi a cikin wannan kwanuka guda 10 na farko na watan Zulhijja. Saboda Allah subhanahu wataala ya ce mana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin hadisi, babu wani ini, babu wasu kwanukan da Allah ya fi so ka fi bauta mai, wanda ya fi son ayyuka na lada kamar wannan kwanuka. To me zai sa ni, me zai sa ka, me zai sa ke zamanto wa'annan kwanuka dangane da falalarsu, dangane da darajar da suke da ita, ya zamanto mu tsaya mu yi rabkanuwa dangane da bauta ma Allah subhanahu wataala yanda ya umurce mu. Saboda haka daga cikin falalan wa'annan kwanuka, yana daga cikin falalan wa'annan kwanuka akwai rana da su Allah subhanahu wataala ya girmama wannan rana. Allah subhanahu wataala yake darajanta wannan rana. Wannan dalilin wannan ranan ko a wannan ranan babu ranar da Allah subhanahu wa ta'ala ya fi ‘yanta wuyoyi daga wuta zuwa aljanna. Babu ranar da Allah subhanahu wa ta'ala ya fi gafarta ma bayunsa a kamar wannan rana. Babu ranar da Allah subhanahu wa ta'ala ya fi tausaya, ya fi rahama, ya fi kowane irin ayyuka na taimaka ma bayu, na ji tausayinsu, na sa su aljanna kamar wannan rana. Shine ranar Arfa. Saboda haka yana daga cikin falala da daraja na wa'annan kwanukan goman harko na watan Zulhijja shine Allah subhanahu wa ta'ala yake gafarta ma bayinsa a cikin wannan rana, shine ranar Arfa. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi ya nuna mana cewa babu wani inin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fi ‘yanta bayu a ciki daga wuta zuwa aljanna kamar ranar Arfa. Saboda haka wannan duk yana nuna mana lalle wa'annan kwanuka sun haɗa wasu abubuwa masu daraja, sun haɗa wasu ibadu wanda ba a samun su a cikin waninsu. Saboda haka wani malami Ibn Hajar rahimahullah yake cewa, yake yana ga dalilin da yasa aka ce wa'annan kwanuka suka fi daraja, suka fi falala fiye da wasu kwanukan da suka shige, kwanan da za su zo, shine cewa wannan kwanuka sun haɗa wasu abubuwa manya-manyan ibadu. Sun haɗa wasu manya-manyan ibadu. Daga cikin ibadun suka haɗa shine akwai sallah. An fi so bawa yawaita sallah zuwa ga Allah subhanahu wataala, sallah na nafilfili, sannan haka kuma azumin nafila, sannan kuma da yawaita kyauta, sannan kuma daga cikin wannan kwanuka adda ranar hajji. Saboda haka wa'annan duka yana nuna mana cewa lalle wa'annan kwanuka kwanuka ne masu daraja, kwanuka ne masu falala wanda suka tara wa'annan abubuwa. Allah subhanahu wataala ya rantse da wannan rana, wa'annan kwanuka. Sannan kuma manzo Allah ya gaya mana cewa babu wasu ayyuka da suka fi soyuwa zuwa ga Allah subhanahu wataala kamar aikata alkhairi a cikin wannan kwanuka. Sannan kuma a wannan kwanuka ake samu wani yinin da Allah subhanahu wataala ya fi ‘yanta bayunsa daga wuta zuwa aljanna. To wannan duka suna nuna mana lalle haƙiƙa ne wannan kwanuka kwanuka ne masu daraja a wurin Allah subhanahu wataala. Saboda haka daga cikin ayyukan da ake aikata a cikin wa'annan kwanuka shine hajji. Babban abin da ake aikata a cikin wannan kwanuka wanda Allah subhanahu wataala ya farlanta shi a wannan watan, a cikin musamman ma a cikin wannan kwanuka na 10 na farko, su ne aikin hajji. Shine aikin hajji. Aikin hajji kuma yana ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar, wanda Allah subhanahu wataala manzo Allah subhanahu wataala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi yake gaya mana cewa buniyal islamu ala khamsin, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamus salat wa ita'iz zakat wa hajjul bait wa sawm Ramadan. Kenan za mu gane cewa wa'annan ginshinkai guda biyar na musulunci, hajji yana ɗaya daga cikin ginshinkan musulunci wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta shi akan bayinsa.
Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin wani hadisi yake cewa alhajjul mabrur laysa lahu aljaza illa aljanna. Hajji karɓaɓɓiya, hajji wadda kai ta yadda Allah subhanahu wataala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da ya aikata, ta yadda manzo Allah subhanahu wataala ya aikata, to baya da wani sakamakon da Allah subhanahu wataala zai ba aka ma bawa sai aljanna. Saboda haka an fi so bawa wanda ke da hali, wanda za mu zo mu yi bayani akan sharuɗan hajji, wane ne ko wacce ce hajji ya fi wajaba a kan shi, ko wane ne hajji ya fi wajaba a kan shi. Za mu yi bayani akan sharuɗa na hajji, za mu yi bayani da sauran abubuwan da suke abuku a cikin hajji idan Allah ya so ya da cikin darussa na gaba. Amma yanzu muna bayani akan abubuwan da aka fi so musulmi ya aikata a cikin wannan wata, ko a ce musamman ma cikin goman harko na wannan wata, shine hajji ga wanda ya zamanto yana da iko, da wasu sharuɗa da za mu bayani a kansu kuma. Sannan kuma an fi so musulmi ya yawaita azumi a cikin wa'annan kwanuka, musamman ma ranar Arfa ga wanda ya zamanto bai zo hajji ba. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin wani hadisi yake cewa siyamu yawm Arfa ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sana allati qabla wallati ba'da. Yin hajji, ay yin azumi a ranar Arfa ga wanda ba Alhaji ba, wanda ke zo hajji ba, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yana fata Allah subhanahu wataala zai gafarta ma mutum yin zunuban da yayi kafin wannan shekara da zunuban da zai a nan gaba. Saboda wannan duka yana nuna mana cewa lalle falala da daraja da wa'annan kwanuka suke da shi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cikin wani hadisi yake ce Allah subhanahu wataala yake gam cikin hadisul qudusi yake dukkan wani aikin da bawa zai yi wannan nashi ne, ladan da za a baka wannan Allah subhanahu wataala ce dukkan wani aiki na bawa nashi ne, sai dai azumi yake wannan nawa ne, ni ne kuma zan sakan kama. Saboda haka wannan mun san falala da daraja da azumin watan Ramadana yake da shi, ko azumin nafila yake da shi. Saboda haka gane wannan falala da cewa lalle duk wanda ya zamanto, akwai wani hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa duk wanda yayi azumi dan Allah shi ɗaya, azumin nafila, Allah sai ya nisantar da shi daga wuta. To wa'anda wannan aikata wannan aiki a cikin kwanukan da ba na goman horko na Zulhijja ba ne, to wannan falalan da yake da shi, me yasa ba za mu aikata wannan aiki akan cewa da ladan da yake da shi da falalan da yake da shi kun mu ƙara aikata su a cikin wannan kwanukan goma horko na watan Zulhijja? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da ya ga mana yake duk wanda ya aikata wani aiki to wannan aikin nashi ne, yadda Allah ke gaya cikin hadisul qudsi yake sai dai azumi, wannan azumin nawa ne, ni ne kuma zan sa kan kama bawa da shi. To ina da Allah subhanahu wata'ala ya ce wannan aikin da kai ni zan baka ladan shi, to za mu gane cewa lalle wannan ladan da Allah subhanahu wata'ala ba ƙaramin ladan, shi kaɗai ya san yawa da kuma darajar irin ladan da zai baka. Ka diba ka ce da wani unguwa dan unguwanku, wani babban mai kuɗi na unguwanku ko na garinku ya ce maka wane idan ka aikata kaza ni na sa abin da zan baka. To duk wanda aka gaya maka sai ga kana jin daɗi, kana dibin cewa lalle wallahi mutumin Allah kaɗai sai idan dukiyar da zai bani. To ina daga Ubangijinka da ya halicci wannan mai kuɗin garinku ko na unguwanku da ya halicce ka kai kuma yake ni kuma ni na sa abin da zan biya ka. Saboda haka ya kamata ya zama to wa'annan ayyuka masu falala mu aikata su cikin wannan lokaci mai falala, shine goman harko na watan Zulhijja. An fi so kun musulmi ya yawaita yin sallah na filfili. Saboda a cikin wani hadisi da Allah subhanahu wataala yake gaya mana, hadisul qudsi yake ce bawa ba zai taba gushewa yana neman kusanta zuwa gare ni da na filfili har sai na so shi. Kenan duk wanda ya zamanto yana yawaita na filfili dan Allah subhanahu wataala shi ɗaya, Allah subhanahu wataala yake zan so wannan mutumin, wannan mutumin da yake yawaita na filfili to zan so shi. To idan Allah subhanahu wataala ya so ka, to me yayi saura a duniyar nan? A ce ga Allah subhanahu wataala yake idan kana aikata kaza zan so ka, to me zai sa mu yi rabkanuwa, me zai sa mu yi kwanciya, me zai sa mu yi kwance da kaya ba za mu aikata ayyuka na alkhairi dangane da abubuwan da za su kusantar da mu zuwa ga Allah?
To wannan da mun san falala na wannan azumi, wata falala na sallah, akan cewa na filfili yana kusantar da bawa zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala. To ya kamata mu zamanto mu yawaita wa'annan nafilfili, musamman ma a cikin wa'annan kwanuka 10 harko na watan Zulhijja. Saboda wannan duk yana nuna mana falala aikata wannan ayyuka a cikin wa'annan kwanuka na Zulhijja. Kenan za mu gane cewa wa'annan kwanuka 10 harko na watan Zulhijja kwanuka ne da aka fi so musulmi ya yawaita ayyukan alkhairi a ciki. Sawa'un Allah ya baka iko ka samu ka zo ka aikata aikin hajji, ko baka samu dama ba, to ka yawaita ayyuka na alkhairi, na sadaka da kuma sallah da kuma azumi da yawaita ambaton Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wa'annan kwanuka. Sau da haka an fi so musulmi ko da yaushe a cikin, musamman ma a cikin wannan kwanuka, ya zamanto yana yawaita zikirin Allah, yana yawaita dukkan wasu nau'uka na ibada wanda za su tara ma bawa lada. An fi so musulmi ya zamanto ya yawaita aikata wa'annan nau'uka na ibada a wannan lokaci, saboda aikata haka zai sa mutum ya zamanto ya samu garaɓasa, ya samu ladaddakin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada ma bayan shi a cikin, musamman ma a cikin wannan kwanuka. Tunda manzo Allah ya ce mana babu wasu ini da Allah ya fi son bawa ya aikata ayyuka na alkhairi kamar wa'annan 10 harko na watan Zulhijja. To bai kamata a ce mutum kuma ka san falalan na, har ma maluma suka yi saɓani, shin wannan 10 harko da na 10 ƙarshen watan Ramadan wanne ne daga ciki ya fi falala? Dukkan sun yi bayani akan cewa inin wa'annan 10 da muke a ciki na watan Zulhijja sun fi falala akan inin 10 ƙarshe na watan Ramadan. Haka kuma daren watan Ramadan su kuma sun fi daren 10 harko Zulhijja falala. Saboda haka musulmi dukkan wannan uka na ibadar da za ka yi, musamman ma neman abubuwan da za su kusantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, duk wani nau'in ibadan da za ka iya kai ma Allah na neman kusanta zuwa gare shi, ya kamata a ce ka ribanci wa'annan kwanuka. Kada ya zamanta wa'annan kwanukan za su tahi sudan, za su tahi a cikin iska ba tare da mun amfana da shi ba. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Daga cikin abubuwan da aka fi so musulmi ya yawaita yi shine kamar da muka bayani, sadaka. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yake mana kira a cikin aya a cikin suratul Bakara, Allah subhanahu wa ta'ala yake bayan sa kira nagari, yake ce ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum. Ku ciyar daga, ya ku wa'anda kuka yi imani, ku ciyar daga cikin abin da na arzita ku. Bi ma'ana da ƙarshen ayar Allah subhanahu wa ta'ala ce anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humuz zalimun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa'anda suka ƙi yin wannan umarni, wa'anda suka ƙi yin biyayya ga umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ce duk wanda ya bijire ma umarnin Allah subhanahu wa ta'ala wanda na yi muku cewa ku ciyar dangane da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ku na dukiya ko na wasu abubuwa, to duk wanda ya bijirce mu wannan umarni na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana fa ulaika humuz zalimun wal kafiruna humuz zalimun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana lalle waɗanda suka bijire su ne masu zalunta kansu. Lalle waɗanda suka bijire ma dokokina, suka bijire ma umarnina na cewa a ciyar, to su zama wa'annan sun zalunci kansu. Wa ma zalamahumullah walakin kanu anfusahum hum yazlimun. Wa ma zalamahumullah walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah subhanahu wa ta'ala bai zalunce su ba, su da kawunan su ne suka zalunci kansu, tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce musu su ciyar da dangane da dukiyoyin da suka ya ba su. Saboda manzo Allah a can a cikin wani hadisi yake ce mana sadaka da taimako ba zai taba tauye daga cikin dukiyan da yake a wurin bawa ba. Bima duk lokacin da ka hidda dukiya ka ba da sadaka ko ka ba da taimako, to wannan dukiya kar kai tunani wai ya rage, bal wannan dukiya karuwa ne ka ƙara ma kanka a nan duniya da lahira. Saboda haka wa'annan ayyuka masu falala ya kamata musulmai zamanto ya yawaita aikata su, ya yawaita yin su don samun falalan Allah subhanahu wataala da ya tanada ma bayinsa. Daga cikin ayyukan da aka shar'anta su ne Dangane da ranar sallah, ga wanda ya zamanto bai samu ya zo hajji ba, akwai layya wanda aka fi so musulmi wanda ke da iko, wanda za mu yi bayani akan layya da sharuɗan layya da wanda layya wajaba a kan shi da sauransu. To an so wanda ke da iko shi ma ya yi layya a ranar sallah kenan. Shi ma idan Allah ya so da za mu yi bayani akan shi. Saboda haka wa'annan abubuwan da muka bayyana a taƙaice duk suna nuna mana cewa lalle ya kamata musulmi ya zamanto ko da yaushe ya zamanto yana ribatar lokutan shi ta wajen abubuwan da za su kusantar da shi zuwa ga Ubangijin shi Allah subhanahu wa ta'ala. Musamman ma mun ji a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa babu wasu kwanukan da suka fi soyuwa zuwa ga Allah akan bawa ya aikata ayyuka na alkhairi a ciki kamar kwanukan 10 harko na watan Zulhijja. Daga cikin mun kai bayani ayyukan da aka fi so musulmi ya yawaita su, sawa'un sallah ne ko hajji ne idan ka samu iko, ko sadaka ne, ko yawaita nafilfili ne, ko kuma abubuwan da kuma ya zamanto musulmi ya samu dama zai aikata shi shine yin sallar layya. Wa'annan abubuwan duk suna nuna mana falalan, ko aikata aikin hajji duk yana nuna mana falalan wa'annan kwanukan da muke a ciki. Kenan babban abun da ke cikin wa'annan kwanuka wanda aka fi so musulmi ya aikata su idan yana da dama shine aikin hajji. Aikin hajji kuma mun san yana da babban falala. Aikin hajji yana da daraja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Aikin hajji yana da babban falalar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma bawansa, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin wani hadisi, ya ce duk wanda ya aikata aikin hajji bai yi wasu maganganu na batsa ba, bai yi wani saɓon Allah a ciki ba, to zai dawo a gida kamar ranar da aka haife shi. Saboda haka wannan abubuwan duk suna nuna mana cewa lalle aikata ayyukan hajji abubuwa ne masu daraja, abu ne mai daraja, abu ne kuma mai falala mutum ya samu daman aikata wannan aikin hajji. Tare da cewa ana nuna mana lokaci yayi, idan Allah ya tsare da darasin da zai zo nan gaba za mu yi bayani akan falalan aikata aikin hajji da kuma wasu bayanan da suka kumshe aikin hajji idan Allah ya so ya da. Daga nan za mu dakata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mana da mu da ku baki ɗaya. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi. Kuma muna roƙon Allah ya ba mu ikon yi masa bauta fiye da yadda muke masa bauta a cikin kwanukan da suka gabata, kamar yadda za mu yi bauta a cikin wannan wata. Allah ya ba mu ikon yi masa bauta a cikin wannan wata fiye da kwanukan da muke yi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana zunubanmu, kuma Allah ya sanya mu daga cikin bayan da zai anta wuyoyinsu a wannan rana na Arfa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana babu wani ranar da Allah ke yanta wuyoyin bayi daga wuta zuwa aljanna. Allah ya sanya mu daga ciki da mu da ku baki ɗaya. Anan za mu dakata. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.